Sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da abin da ya sami al'ummarmu na jihar Jigawa. Zan mika ta'aziyya ta zuwa mai girma gwamna da mai martaba Sarkin Ringim da kuma mai martaba Sarkin Dutse da sauran sanatoci, 'yan majalisa da dukkanin al'umman jihar Jigawa. Ina mika ta'aziyya a madadin ƙungiya ta Grassroots Mobilizer for Better Nigeria Initiative. Mun yi rashi. Wannan rashi ba ta jihar Jigawa ba ne, ta Najeriya ce baki ɗaya. Wannan itila'i ta ambaliya ta wuta da ya zo ya babbake mutane, wannan abun mun samu kaɗuwa da muka samu labari. Allah Ubangiji ya ji kansu da rahama. Allah ya ji kansu da rahama. Allah ya sa can tafi musu nan. Allah kuma ya ji kansu, kuma Allah ya ba da dangana, Allah ya ba da haƙuri. Ina kira ga 'yan Najeriya, wannan itila'i ne ya faru kuma mutane sun tafi ta hanya farki a ce sun yi shahada. To Allah ya ji kansu. Abin da nake kira ga masu hannu da shuni da su zo su taimaka wa iyalansu don sun zama marayu. Allah Ubangiji ya ji kansu kuma Allah ya sa sun huta. Duk wanda ya taimaka, wannan lada ne da nan da can duka. Allah Ubangiji ya taɓa zuciyarsu su zo su taimaki marayu. Kuma daga ƙarshe ina jan hankalin al'umma a yi hattara da irin waɗannan. In wani abu ya faru irin wannan, har direba ya kwance kan mota ya gudu da shi da kwandaktan shi sun tafi, saboda sun san irin hadarurrukan da yake kan maganan idan tanka ya faɗi. Saboda haka su guji zuwa kusa irin wannan wani abu ya faru. Irin wannan Allah ma ya kiyaye kar ya faru. In kuma ta faru, lallai su bar gari ne, su dinga gudun barin gari ne. Ina jan hankalin sauran al'umma, Allah ya kiyaye na gaba, Allah ya tsare, kuma Allah ya kiyaye na gaba, Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah ya tsare. Wayanda ya zama hanyar su, Allah ya ji kansu, kuma waɗanda suke kwance fa a asibiti su kuma Allah ya fishe su, Allah kuma ya ba su lafiya.